Kotu ta umarci gwamnatin Abba Gida Gida ta biya wayanda ya rusa wa shaguna a filin Idi naira biliyan 30. Wata babbar kotun tarayya ta umarci gwamnatin Kano ƙarƙashin Abba Gida Gida da ta biya diyar naira biliyan 30 ga 'yan kasuwar da ya ruguza wa shaguna a filin babban masallacin Idi na Kano a watannin baya. Mai shari'a SA Amobeda na babbar kotun tarayya ne ya tabbatar da wannan umarnin a wani hukunci da ya yanke a ranar Juma'a. Waɗanda suka kai ƙarar sun haɗa da 'yan kasuwa da masu shaguna da masu gidaje da 'yan tebura a filin Idin ƙarƙashin wata ƙungiya, Masallacin Idi Shop Owners Association, kamar yadda Dr. Nuruddin Ayagi, lauyan 'yan kasuwar, ya bayyana. Sai dai gwamnatin jihar Kano ta yi watsi da hukuncin, inda ta ce za ta ɗaukaka ƙara. Lauyan 'yan kasuwar ya ce kotun ta ayyana cewa rushe-rushen da gwamnatin Kano ta yi wa 'yan kasuwa a wannan filin ya haddasa barnar naira biliyan 250. Kotun ta ce lallai gwamnatin Kano ta biya 'yan kasuwa diyar naira biliyan 30 saboda girman barnar da aka yi musu da cin zarafi da cin mutuncinsu. Sannan ya ƙara da cewa kotun ta hana gwamnatin Kano sayarwa wani filayen da ya rushe, ko a cikin Najeriya ko a ƙasashen waje, har abada. Lauyan ya ƙara da cewa kotun ta kuma umarci gwamnatin Kano da ta mayar wa 'yan kasuwar da suka rusa wa shaguna filayensu. Sai lauyan gwamnatin jihar Kano, wanda kuma shine kwamishinan shari'a, Barista Haruna Dederi, ya ce dokar mallakar ƙasa ta baiwa gwamna cikakken iko akan ƙasa a ko ina yake a cikin jihar da yake mulki. Mu har yanzu muna ganin mai girma gwamna bai aikata wani abu da ya saɓa wa doka ba, saboda haka yana da ikon da zai ɗauki matakin da zai amfani al'ummar Kano, in ji lauyan na gwamnati. Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.